Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna shaidawa lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Kamar yadda muke shaidawa lallai annabinsa Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, ma'aboci matsayi wanda yake abin yabo, ma'aboci tafki wanda ake gangara mawa. Ya Allah, ka yi salati da daɗin tsira da albarka gare shi da iyalan gidansa baki ɗaya da duk wanda suka bi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, lallai mafi fiye da rabi na wannan shekara tamu ta riga ta gangara kuma ta wuce, ta ƙare irin ƙare wanda ba zai taɓa dawowa ba, irin gangara wanda ba za a taɓa jawo shi ba. Mu ko ba mu gushe ba, muna cikin rafkannuwanmu wanda muka saba, wanda yake mai tsanani game da makomanmu wacce ita ce lahira. Shirinmu game da makoma har wala yau yana nan cikin rauni. Sannan gogoriyo da muke yi da rige-rige da tsere da muke yi game da neman duniya wacce take mai gaggawa, mai saurin ƙarewa, kullum ƙara yawa yake yi. Na ga wane ya sai gida a Abuja, ni ma sai na saya. Wane ya auro baturiya, ni ma sai na aura. Wane ya auro bafulatana, sai na aura. Wane ya sai mota kaza, ni ma sai na saya. Mun ƙarar da rayuwarmu cikin irin wannan gogoriyan da tseren, ba tsere wanda Allah yake so ba, wanda zai kai mu kusa da shi, ya kai mu makoma wacce ta dace, wacce ta aljanna. Allah ya sa muna ciki. Sannan ba mu gushe ba cikin rauni da gazawa da kasala game da dukkan aiki na da'a wanda Allah ke so kuma ya yarda da shi, wanda ya shafi wajibai wanda muke yi yau da kullum, da sunnoni da ladubba wanda musulunci ya koyar da mu. Kullum muna nan cikin gazawa wurin ba da wa'annan wajiban. Sannan ga yawan cewa sai lokaci kaza zan tuba, in lokaci kaza ya kai zan koma ga Allah, idan na tsufa zan koma ga Allah. Kana tunanin cewa kana da garanti cewa kai sai ka kai shekara 60 ko 70 sannan zaka koma ga Allah. Alhali da hannunka da ƙafanka da idanka kuke raka janaza na wanda ko balaga bai yi ba. Wani ma ƙara ɗaya zai yi ya koma, ya rasu, ya koma ga ubangijinsa. Kai Allah raya ka shekara 30, 40, 50, amma kana jira sai idan ka kai 60 ne ko 70 ko 100 sannan za ka tuba. Mukan ji sosai, ya yi yawa cikin jama'a, za ka ji ana cewa lallai wane yau wane ya rasu. Sannan bayan ya rasu ya bar iyalai, ya bar masoya a baya suna duniya, ya bar dukiyan da ya tara wacce yake ta tsere a kanta, da matan da yake ta tsere sai ya auri kala kaza, motan da yake so sai ya sai iri kaza, gidan da sai ya gina shi wuri kaza, duka ya bar su a baya kuma ba za su amfane shi a kabarinsa ba. Ya wayi gari cikin kabari ba abin da zai amfane shi sai ayyukansa. An maida al'amarin shi ga ayyukansa. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan adam ya rasu dukkan wani aikin shi ya tsaya, sai abubuwa guda uku, wanda abubuwan kuma a duniya ne ake dasa su. Saboda haka in ya dasa waɗannan abubuwan za su amfane shi. Daga ciki babu dukiyansa, sai dai dukiyan da ya maida ita sadakatun jariya, ya maida ita sadaka wanda take ci gaba da amfanin al'umma musulmi. To wannan ne zai ci gaba da zuwa kabarinsa, ya ci gaba da amfani da su, ya dinga jin daɗin su a cikin kabari. Amma duk waɗannan abubuwan da suka shafi duniya gaba ɗaya sun ƙare. Ya wayi gari ya yi fulo da ƙasan kabari. To akwai wanda zai zamto yana wa'aztuwa, ya kamata mu zamto masu wa'aztuwa da irin wannan. Kwatsam sai ka ji an ce wane ya rasu, malam wane ya rasu, ɗan siyasa wane ya rasu, shugaba wane ya rasu. Saboda haka wannan ya kamata ya zama mana abun wa'azi cewa ita duniya ba ta ita mutuwa ba ta ƙwanƙwasa ƙofa, kawai faɗowa take yi bagtatan. Da lokaci ya yi Allah bai jinkirta ma mutum ko da saƙon ɗaya, kuma ba a gaggauta mai ko da saƙon ɗaya. Shin ba za mu zamto masu tuba ba? Shin ba za mu zamto masu wa'aztuwa da irin waɗannan abubuwan ba? Sannan ba za mu bar bid'o'in da muke yi da ɓatan da muke kai ba? Fasikancin da muke yi ba za mu daina ba? Manyan zunuban da muke yi ba za mu daina ba? Sannan ɓatar da jama'a da muke yi ba za mu daina ba? Ka ɓata ka ɓatar, saboda haka lokaci yayi da zaka koma ga Allah. Sannan ba za mu zamto masu kamewa daga saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba.
Kamun wani lokaci ya zo wanda magagin mutuwa zai kama mu. Sannan kuma wani lokaci zai zo mana wanda shine ƙiftawanka na ƙarshe a duniya, ba za ka ƙara ƙifta idonka ba. Sannan lokaci zai zo da ba za ka ƙara motsa wata gaba na jikinka ba, sai ka zo kana cewa ya hasrata alama farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhirin, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, kana cewa kayi asara saboda sakacin da kai game da haƙƙoƙin Ubangiji, baka ba da haƙƙin Ubangiji ba, gashi yau ka waye gari cikin kabari. Ya kamata mu wa'aztu kamun wannan lokacin ya zo maka. Kana da dama mai tsanani, dama mai nisa, wanda za ka iya komawa ka gyara ayyukanka. Atta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu. A musulunci duk wanda ya bar zunubi yayi tuba irin tuba na gaskiya har zuciyansa, to kaman wanda bai taɓa zunubi ba ne, za a wanke mai zunubansa. Saboda haka ka zamto mai komawa zuwa ga Allah a kowane lokaci, kuma da zuciya tsarkakakkiya, ba da niyan za ka koma ba. To daga cikin ni'imomin da Allah yake mana mu bayinsa shine yakan ba mu wani dama da wasu lokuta wanda za mu koma zuwa gare sa mu yi kuma mu samu dama a wa'annan lokutan, mu samu guziri na ayyukan alkhairi wanda za su kusantar da mu zuwa ga Allah. Wa'annan lokuta da Allah ke ba mu wasu seasons ne, wasu lokuta ne wanda Allah ya sa a cikin shekara, wanda kowace shekara sai sun maimaitu. A cikinsa akwai albarkoki, akwai alkhairai. Bawa zai samu dama ya ƙara kusantar da kanshi zuwa ga Ubangiji, ya ƙara ɗaukaka darajarsa a wurin Ubangijinsa, ya ƙara cika littafinsa na ayyukan alkhairi, kuma sannan ya rage ma kansa baƙaƙen ayyuka wanda suke cikin littafin shi na baƙaƙen ayyuka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai Ubangijin ko yana da wasu lokuta, ko kuma yana da wani bonus, wani garaɓasa wanda yake ƙaddara ma bayinsa. To ku yi gaggawa ku bijiro ma wannan lokuta, ku samu irin waɗannan garaɓasan, domin ba mamaki ɗayanku idan ya dace da irin wannan garaɓasan sai ya zamto har abada ba zai taɓe ba, zai gama rayuwarsa lafiya kuma ƙarshe ya samu aljanna. To rayuwa ta yi kyau kenan. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin irin waɗannan lokuta wanda musulmi yake jiran dakon lokacin su zo ya samu ya kankare zunubansa, ya ƙara cika littafin shi da ayyuka na ƙwarai, akwai wannan wata wanda muke ciki, wanda shine ake ce ma watan Sha'aban, wanda ana mai laƙabi da wata na makaranta Alƙur'ani, saboda wata ne wanda aka ruwaito cewa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam in ya zo sukan duƙufa su ƙara yawan karatun da suke ma Alƙur'ani, su yi ta muraji'an Ƙur'ani domin su horar da kansu ga watan Ramadan, wanda shine watan ma da aka saukar da Alƙur'ani. Sannan ana kiran shi wata da ake ɗaga ayyukan, ɗaukan ayyukan bayi a kai zuwa ga Ubangiji. Duk wani rekod na ayyukan da aka yi za a ɗauka a kai gaban Ubangiji. Wata ne kuma wanda yake na tattali, kintsawa domin a fuskanci watan Ramadan. To lalle kuwa saboda haka za mu gane cewa wannan wata wani dama ne wanda yake mai girma ga dukkan musulmi mai tunani. Sai mu koma mu ga ya manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi a irin wannan watan, ya ibadunsa suke kasancewa. Ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa Zaid ya ce masa, ya manzan Allah, ni ban taɓa ganin kana yin azumi sosai kamar yadda kake a cikin azumin Sha'aban ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, ina yin haka ne, ina yawaita azumi a cikinsa ne saboda wata ne wanda mutane da yawa suke rafkana gare shi, suke kau da kai gare shi, suke shagaltuwa a cikinsa. Maimakon a duƙufa wurin aikin alkhairi, sai a koma wasu ayyuka wanda suka shafi shirin azumin Ramadan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wata ne wanda yake tsakanin Rajab da Ramadan, daga Rajab sai Sha'ban sai Ramadan. To mutane sai su karkata zuwa ga shirye-shiryen Ramadan kawai, su manta da watan Sha'ban. Maimakon su yi ta ibada a ciki, sai a yi ta wani bukin da wasu abubuwa domin a fuskanci Ramadan, ba ma a sa watan Sha'ban a cikin abubuwan da ya dace a yi ibada a cikinsa. Sannan Annabi ya ƙara mai da cewa wata ne da ake ɗaga ayyukan bayi, ake tafiya da su wurin Ubangiji a sama. Saboda haka Annabi ya ce, shi yasa nake yawaita azumi, domin na so nake a ɗauki sanda za a ɗauki aiki na a kai gaban Ubangiji, a ɗauke shi a lokacin kuma ina cikin, ina mai azumi, bakina akwai azumi.
Kun ga wannan ma wani ƙarin daraja ne kenan manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana. Saboda yan uwa musulmi, meye sirrin da yasa mutane suke rafkana ga watan Sha'ban? Maimakon su yi ta ibada da sauransu, sai ka ga sun rafkana. Dalili shine suna ba da muhimmanci sosai, tunaninsu na tafiya ne kan watan Ramadan saboda falalan da Ramadan yake kunshe da shi. Kwaɗayinsu ga wannan falalan sai ya sa su manta da falalan da ke cikin watan Sha'ban wanda daga shi sai Ramadan. Sannan suna girmama watan Rajab saboda darajar shi a addini da irin alfarman da yake da shi. To tunda yana tsakanin watanni biyu ne masu daraja, to sai mutane suke manta da ibada a ciki. Saboda haka idan muka kalli ɗabi'un mutane a yanzu, za mu ga cewa idan watan Ramadan ya, idan watan Sha'ban ya zo, sai hankalinsu ya juya ya koma ga tattali kawai na abin duniya. Ya za a yi a tattali abin da za a ci a watan Ramadan? Ya za a yi a tattali abin da za a yi iftar a watan Ramadan, ma'ana a ciyar da marasa ƙarfi a watan Ramadan masu azumi? Ya za a ɗauki nauyin marayu? Ya za a ɗauki kaza, ɗauki kaza? Ya za a sa ma masallatai sola? Ya za a yi kowa da irin abin da yake bukin? To wannan sai ya mantar da shi falalan watan Sha'ban da abin da ke cikin Sha'ban. Saboda haka shi ko mumini, duk lokacin da mutane suka rafkana ga aiki na alkhairi, to shi a lokacin yana da abun yi a wannan lokacin. Sanda mutane ya zamto suna bacci cikin dare, to shi kuma zai tashi ya dinga sallah. Lokacin da mutane suke ta cin abinci da rana, shi kuma zai zamo cikin masu azumi, sai ya samu yardan Allah saboda wannan. Ma'ana duk aikin da ya zamto mutane sun rafkana, sun ba da baya ga aikin, to za ka samu yana da wani daraja na musamman ga duk wanda ya dukufa akan wannan aikin. Saboda haka lokacin da mutane suka kau da kai ga Sha'ban, idan kai ka karkata ka koma kana ta ibada, karatun Qur'ani, azumi da sauran wasu sadaka da sauran abubuwa na alkhairi, to sai ka samu darajar da ba kowa yake samu ba. Hadisi ya tabbata daga Abu Dharrin, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa mutum uku Allah yana son su, sannan mutum uku kuma Allah yana ƙin su. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma mutane ukun da Allah ke son su, na farko shine mutumin da ya zo wurin wasu mutane ya roƙe su, ba wanda ya bashi, kuma ya roƙe su ne saboda Allah, bai roƙe su da wani saboda wani kusanci da ke tsakaninsu ba. A'a, ya roƙe su ne ya ce su taimaka mai saboda Allah, amma sai suka kau da kai suka ƙi taimakonsa. Sai wani daga cikinsu ya ja da baya, ya je ya samu wannan bawan Allah a ɓoye, ya silale ya je ya taimake shi, ya ba shi abin da yake so, ya biya mai buƙatansa, ya yaye mai baƙin cikinsa. Babu wanda ya san ya yi wannan aikin daga shi sai wanda ya ba wannan abin, sai Allah, shine na ukunsu. Kuma bai je yana yaɗawa ya ɓata aikinsa ba. Wannan shine mutum na farko wanda Allah yake son shi. Kun ga a nan ana nuna mana cewa shi aikin alkhairi ka yi shi a ɓoye, kuma lokacin da mutane suka kau da kai ga aikin suka ƙi, kai kuma ka tsaya ka yi. Kun ga waɗannan ‘yan uwan shi sun kau da kai, sun ƙi su taimaka ma wannan bawan Allah duk da buƙatan da yake ciki, duk da kuma sun haɗa shi ne da Allah. Ya haɗa su ne da Allah, ba ya ce su ba shi don wani kusanci da ke tsakaninsu ba, amma sai suka hana shi. Shi kuma wannan bawan Allah sanda suka ƙaurace ma wannan garaɓasan, dama ce irin wannan, wani ya zo neman taimako yana cikin wani yanayi da damuwa, dama ce da za ka iya sayan aljanna, sai suka kau da kai suka yi wasa da wannan daman. To shi kuma ya yi amfani da wannan daman ya keɓe wannan bawa, ya biya mai buƙatansa. To saboda wannan Allah ya ce yana son shi. Ba shi duk wanda ya yi aiki irin wannan to yana cikin irin wannan garaɓasan na samun soyayyen Allah cikin sauƙi. Sai mutum na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutumin da suna tafiya da shi da mutanensa cikin dare cikin ayari, sai ya zamto sun gajiyan da ba wani abun da suke so sai dai bacci kawai. Kowa yana son bacci ne, ba wani abu da za a haɗa musu shi da bacci wurin daraja a lokacin, saboda sun tara bacci sun tara gajiya, sai suka sauka suna bacci, suka ɗan yadda ayari suna bacci. Sai ɗaya daga cikinsu ya tashi ya dinga magiya ga Ubangiji, yana mai ƙanƙan da kai cikin daren nan, yana ta karanta ayoyin Allah, ya koma ga Allah. To kun ga lokacin da sauran suka kwanta suna ta bacci, suna ƙara'in bacci, shi kuma a lokacin ya koma ga Ubangiji. To.
To wannan aikin da mutane suka ƙaurace mawa, shi kuma ya fuskanci aikin, shine dalilin da ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin mutum uku kacal wanda Allah ya keɓance su da soyayyansa. Na uku kuma shine mutumin da ya kasance cikin mayaƙa, suka yaƙi maƙiya, aka rusa su, aka kora su. Shi kaɗai lokacin da ‘yan uwanshi suka ba da baya suka ruga, shi kaɗai ya fuskanci maƙiyan baya juyawa. Abin da yake zuciyarsa shine ko dai shi a kashe shi ko kuma Allah ya bashi sa'a a kansu. Wannan jarintan da ya yi da kuma aiki ne wanda ‘yan uwan shi duka sun guje ma aikin, shi kuma shi kaɗai ya fuskanci aikin. Saboda haka Allah ya keɓance shi da cewa yana son shi. Allah ya keɓance duk mai irin aikin nan da cewa shi masoyi ne na Allah. To in ka zamto masoyin Allah kuma ai ka gama samun abin da kake so, domin aljannan ta masoyan Allah ne. Allah ka sa muna cikin masoyanka. Saboda wannan hadisin na nuna mana cewa duka ayyukan na in muka lura da su, ayyuka ne waɗanda bayan na farko sun yi dan Allah, na biyu kuma sun yi aikin ne a ɓoye. Wato yin aikin alkhairi a ɓoye yana ƙarfafa ikhlasin mutum, yana ƙara tabbatar da yin mutum dan Allah, kuma yana kunyata shaiɗan. Saboda haka Allah yake son irin aiki wanda za a yi shi, ka yi shi tsakaninka da shi, ba ma ka so mutane su sani. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, idan dai mutum ya zamto ya yi aiki don Allah, sannan kuma ya zamto ya yi shi a ɓoye, to zai samu wani irin daraja da soyayya na Allah, saboda lokaci ne wanda ayyuka ne waɗanda mutane sun kau da kai a kan shi. Wani kuma zai yi aikin, amma me yasa zai yi? Kawai yana so ne mutane su ce ya yi. Kun ga waɗannan ayyukan duka ayyukan lahira ne na neman yardan Allah. Amma akwai waɗanda za su yi aikin ba wai ba za su yi ba fa. To amma su abin da suke nema mutane su yabe su, su ce wane akwai kyauta, ko kuma wane sadauki ne, ko kuma wani yabo daga wurin mutane makamancin wannan. Saboda haka yan uwa musulmi mu gane cewa yin aiki wanda mutane suka ba da baya ga aikin suka ƙaurace mai, to yana da lada na musamman, yana da girma da matsayi na musamman a wurin Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da cewa duk mutumin da yake kusantan Allah a lokacin tsanani da fitina, lokacin da zai zo wato jama'a mafi yawansu sun lalace, kowa ya mai da hankalin shi zuwa ga duniya. Ina za ka je duniya? Kamar wannan lokacin da muke ciki, mutane gaba ɗaya ba abin da suka mai da hankali a kai kamar kawai ya za su tara abin duniya. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wanda ya koma ga Allah a irin lokacin da mutane mafi yawa sun kau da kai ga Ubangiji, sun ba da hankalinsu da himmansu zuwa ga neman duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta mana irin ladan da za su samu irin wa'annan mutanen wanda suka koma ga Allah a cikin wani hadisi da yake cewa lallai gaba gare ku, ma'ana nan gaba yake ce masahabbansa akwai wasu kwanaki wanda za su zo a duniya. Mai haƙuri, wanda ya iya haƙuri a wannan lokacin da addinin shi, ya yi haƙuri, ya yi riƙo da addinin shi duk da irin matsi da tsangwama da zai fuskanta, ya dinga ibada duk da yadda jama'a suka shagala ga ibada. Annabi ya ce yadda ka san wanda ya riƙo ne da garwashin wuta, kamar mutum ne ya damƙi garwashin wuta. Annabi ya ce kuma bugu da ƙari, wanda ya yi aikin ƙwarai a wannan lokacin yana da kwatankwacin lada na mutum 50 daga cikinku. Haka ya ce masahabbai, ladan da za a bashi kamar na sahabbai, aiki na sahabbai 50. Wanda kuma suka yi aiki, annabi ya ce irin aikinku, suka yi aiki hoɓasa irin naku ku sahabbai na. Sai suka ce mai, wasu suka ce daga cikin sahabbai, ya manzan Allah, kana nufin ladan mutum 50 daga cikinmu mu sahabbanka, ko su mutanen lokacin da za su zo irin aikinsu ko irin aikinmu? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ina nufin daga cikin ku ku sahabbai 50, Allah zai bashi irin lada na sahabbai 50 in yayi riko da addinin shi a lokacin. Sai ya zamto abin kaman ya taɓa sahabbai ne, suna mamaki irin aikin da suke yi tukuru wurin ɗaukaka addini, sannan kuma a ce irin aikinsu za a ba wasu waɗanda za su zo nan gaba, kuma ba ma sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, Ba 20 ba, ba 30 ba, ba 40 ba, har 50. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana me yasa za a ba su ladan mutum 50 cikin sahabbai. Nabi ya ce ai ku kuna da masu taimakon ku akan aikin alkhairi wanda suke sa ku akan hanya, su kuma ba su da shi. Duk wanda kaga ya riƙe addini to shine ya tankwasa zuciyan shi, yayi ƙoƙari yayi aiki, amma ba wani mai kiran shi ya sa shi akan hanya. Amma a lokacin akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai, ko suna yin abu ba daidai ba, annabi zai musu shiru? A'a, annabi zai riko da hannunsu ya nuna musu ga abin da ya fi dacewa, abin da aka aiko shi kenan, ya tsamo al'umma daga duhu na ɓata da hanya da suka gangara na wuta zuwa haske wanda shine aljanna. So da haka annabi ya ce musu waɗanda suka yi riko da addini a wannan lokacin da zai zo na fitina, to za a ba su, suka kuma yi aiki na ƙwarai, za a ba su lada kamar na wanda suka yi aiki cikin sahabbai har mutum 50. Ku duba wannan irin garaɓasa. Saboda annabi ya faɗi kuma hujja, wayancan lokacin sahabbai annabi ya ce ku kuna da masu taimakon ku kan alkhairi, amma su wayannan mutanen su ba su da addini. In kana son shi kai tsira ma akwai lokacin da sai dai kai ka ware ka tafi can bayan gari, in ba haka ba mutanen banza za su rinjaye ka. Saboda yan uwa musulmi, lalle Allah yana da wasu lokuta da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa gare shi, kamar yadda ya faɗi cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, duk wata su daɗaɗan kalmomi suna hawa zuwa ga Ubangiji, can ake kai su wurin Ubangiji. Me ke ɗaga su ya cincida su ya kai su? Wal amalu salihu yarfa'uhu. Sannan kuma aiki na gari, aiki na ƙwarai shi ke ɗaga wa'annan kalmomi zuwa ga Ubangiji. To wa'annan lokuta sun kasu gida uku kamar yadda malamai suka raba su. Na farko akwai lokacin da ake ɗaga ayyukan bayi na kowane yini zuwa ga Ubangiji. A ɗaga aikin safiya lokacin da kamun dare. Aikin yini ana gama shi kamun dare ya shigo, mala'iku sun nannaɗe sun kai ma Ubangiji. Sannan kuma aikin dare shi ma gari na wayewa kamun wani sabon yini ya shigo an kai ma Ubangiji abin da ya faru a wannan lokaci. Hadisi ya tabbata daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi khamsi kalimatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu akan wasu kalmomi guda uku a cikin mu. Daga ciki kalmomin ya ce inna Allah azza wa jalla la yanam, lalle Allah madaukakin sarki baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, saboda bacci kanin mutuwa ne. To shi kuma da mutuwa da bacci duka gazawa ne, wanda kuma ba su dace da zati na Ubangiji ba. Wala yanbaghi an yanam, Nabi ya ce kuma dama bai dace Allah ya yi bacci ba. Yakhfidul qista wa yarfa'uhu, Allah yakan ƙasa da arziki kuma yana ɗaga shi. Ma'ana yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. In Allah ya so ya kuntata arzikin wane, in ya so kuma ya yalwata arzikin wane, duka wannan na wane ne? Na Ubangiji ne. So da haka yana daga cikin kalmomin. Sannan kuma ya ce yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar, ana ɗaga ayyukan yini zuwa gare shi kamun ayyukan dare. Sannan kuma ayyukan dare su ma akan ɗaukaka su zuwa ga Ubangiji kamun wani gari ya waye. Na kowane dare ya ƙare, kan gari ya waye za a ɗaga ayyukan a kai ma Ubangiji. Sannan kuma idan yini ya zo shi ma ya ƙare kamun wani dare ya shiga, haka mala'iku za su ɗaga aikin zuwa ga Ubangiji. Sai na biyu shine ɗaukaka ayyukan bayi, kwasan aikin bayi zuwa ga Ubangiji na sati-sati. Aikin sati-sati kuma akwai waɗanda aikinsu kenan cikin mala'iku za su kwasa su kai ma Ubangiji sati-sati. Kuma wannan ana yin shi ne duk ranar Litinin da ranar Alhamis. An ruwaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana ɗaukaka ayyukan bayi kowane ranar Litinin da Alhamis zuwa ga Ubangiji. Saboda haka idan Allah ya duba ayyukan sai ya gafarta ma dukkan wani musulmi wanda bai shirka ga Allah ba, bai haɗa Allah da kowa ba. Dan dai zunubi sai Allah ya yafe ma dukkan wani musulmi. Sai dai wani mutum kawai, duk wanda Allah ya ga cewa tsakanin shi da ɗan uwansa musulmi akwai gaba, sai Allah ya ce wa'annan ku aje su gefe tukuna, ku ɗan tsaya a kansu, kar a yafe musu tukuna har sai sun yi sulhu tsakaninsu. Kun ga wannan yana nuna mana haɗarin gaba tsakanin musulmi da musulmi, cewa za a maimakon da an kai aiki a yafe muku, a'a, Sai kuma ana kaiwa a ce wa'annan saboda rigiman da ke tsakaninsu a bari har sai sun yi sulhu. Saboda haka gaba tsakanin musulmi da musulmi ba ƙaramin illa ba ce, abu ne wanda Allah yake ganin shi mai girma in mu muna ɗaukan shi ɗan ƙaramin abu. Sai abu na uku, lokaci na uku shine lokacin da ake ɗaukan ayyukan bayi zuwa ga Allah a kowace shekara. Za a ɗauki aikin bayi gaba ɗaya a kai ma Ubangiji na ƙarshen shekara. Wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi cewa a watan Sha'aban ake yi, da ya ce wa huwa shahrun turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin. Shi watan Sha'aban wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Ubangijin talikai. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa mu zage da aiki tuƙuru, saboda a wannan watan ake ɗaukan ayyukanmu da muka yi tun daga farko Muharram na shekaran da muke ciki. Lokaci ne wanda kuma shekara ta kusa ƙarewa, an zo gargara na wannan shekaran, a lokacin ne za a ɗaga ayyuka a kai ma Ubangiji. Kowa ma ai yana son abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya makan shi fata cewa yana yin azumi ne da ayyukan alkhairi a watan, domin mala'ikun da za su ɗauki aikin shi su kai gaban Ubangiji su ɗauka lokacin yana azumi. Me yasa mu ba za mu so haka ba? Dukkan musulmi zai so a ce an ɗau aikin shi zuwa ga Ubangiji, daga ciki a ce ai sanda muka ɗauka ma ya Ubangiji bakin shi ma akwai azumi. To akwai wasu ayyuka wanda ya dace mu dage a kansa ‘yan uwa musulmi a irin wannan wata mai alfarma mai daraja wanda ake ɗaukaka ayyukanmu zuwa ga Ubangiji. Na farko shine mu tabbatar, wanda shine jigo na dukkan aiki, zuciyarmu mun tsarkake ta, ta zamto tsarkakakkiya ne daga dukkan shirka. Mun tsarkake zuciyarmu daga dukkan wani bidi'o'i da gaba da ƙeta da hassada da duk wani abu da ke ɓata zuciya. Wannan shi ya fi dacewa a irin wannan lokacin. Duk wani lokaci da aka ce akwai wata garaɓasa, to garaɓasan nan malamai suka ce akwai mawani, akwai abubuwa da suke hana bawa ya samu wannan garaɓasan. Sai kaga kowane musulmi zai iya samu, amma sai addini ya ce banda kaza, banda kaza. To shirka ga Allah shi mai hana samun dukkan wata garaɓasa ce. Har ko da ceto ranar alkiyama, Allah ya ware waɗanda suke shirka gare shi cewa waɗannan ceton Allah ba zai taɓa samun su ba, ceton masu ceto ba zai shafe su ba. Famatan fa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton dukkan masu ceto ba zai shafi mutanen da suka je gaban Allah zuciyansu akwai datti da dauɗa na shirka ba. To daga cikin abin da yake mafi haɗari bayan shirka shine bid'a. Bid'a da muke gani, in an ce bid'a ya ƙunshi dukkan wani mummunan aiki wanda yake ɓata aikin bawa. Zai iya zama bid'a ne da zai fitar da kai musulunci, wannan yana ɓangaren shirka. Akwai kuma bid'a wanda yake cin ayyuka ne, yake ka je gaban Ubangiji kila in banda kalmar shahadan baka da komai. Ai kuma babu wanda zai so ya je gaban Allah a ce ba wasu ayyukan alkhairi wanda suke ƙarfafa shi a gaban Ubangiji. Irin wannan sai sa'a mutum zai samu aljanna, Allah ya tsare mu. Saboda haka mutum ya zamto ya tsarkake zuciyansa daga dukkan datti na shirka da bid'a da wasu abubuwa na zina na wasu abubuwa inda suke masu ɓata zuciya. Allah yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Lalle ita zuciya duk wanda ya tsarkake ta daga dukkan aibi to lalle ya samu rabo mai yawa mai gwaɓi, wanda kuma ya tozarta ta to shi kuma ya tozartar da kansa ya taɓe. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Nabi ya ce ku saurara, lallai a cikin jikin ɗan adam akwai wata 'yar tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki ma ya gyaru, idan kuma ta lalace dukkan jiki ma ya lalace. Annabi ya ce ku saurara, in ba ku santa ba, ita ce zuciya. Zuciyan ɗan adam idan ta zamto ta gyaru to ita ce remote control na gabansa, za ku ga aikin gabansa su ma kyawawa ne. Me ke tabbatar da kyan zuciyan bawa a wurin 'yan adam irinmu? Ba ma iya buɗe zuciyanka mu gane cewa akwai shirka ko akwai gaba ko akwai wani abu makamancin wannan, amma abin da za mu yi aiki da shi wanda zai ba mu shaida a kan kyan zuciyanka shine kyawun ayyukanka. Ba yanda za a yi remote control ya sa stop shi kuma TV ya ci gaba.
Saboda haka in zuciyanka yayi kyau, abin da za mu gani, result ɗin da za mu gani shine za mu ga ayyukanka su ma sun zamto masu kyau, kuma da shi za mu maka hukunci. Abin da ke zuciya kuma wannan Ubangiji shi ne makaniken zuciya, shi ya san menene a cikinta. Ranar kiyama zai ma kowa hukunci. Innamal a'malu binniyat. Sannan hadisi na Bukhari wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce wasu mutane za su dumfari Ka'aba domin yaƙanta, sai Allah ya kisfe su, ya shafe su daga na farko har na ƙarshe. Sai Sayyidatuna Aisha ta tambaye shi, ya za a kisfe su gaba ɗaya alhali ƙila a cikinsu akwai wanda yana da niyya mai kyau, shi ba ma zai je don yaƙin ba ne, ƙila ma wani kasuwanci zai kai shi, ƙila wani ma an matsa mai ne, ƙila kowa da irin buƙatan shi. Sai annabi ya ce mata, eh, za a shafe su duka, kowa sai a tashe shi akan niyyan da ya kai shi wurin. Wa zai iya wannan? Sai Ubangiji. Amma mu ‘yan adam ba za mu iya sanin meye a zuciya ba. Shi yasa ya zamto zuciya in ta yi kyau, to ita ce control, ita ce inji na dukkan gabbai, sai ta yi control ɗin gabbai zuwa ga ayyukan alkhairi. In ko ta yi muni, za mu ga ayyuka su ma sun yi muni. Munin aiki, to wannan abu ne da ke tabbata munin zuciya. Ba wanda zai aikin banza a mai magana ya ce ai attaqwa hahuna, yanda wasu fasikai ke yi, su ce wai ai addinin ma ya ce zuciya a nan tsoron Allah yake. He mu ce eh haka ne, amma mu a wurin mu baka da ita, saboda aikinka ya nuna baka da ita. Allah shi ya san sirrin zuciyar mutane. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin ayyuka mafi mahimmanci bayan tsarkake zuciya wanda ya dace mu siffantu da shi a wannan lokaci shine mu yawaita azumi. Domin shi yin azumi a wannan lokaci sunna ne kuma koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani daga cikin sahabbai ya ce, kamar yadda ya gabata, ban ga kana azumi sosai kamar yadda kake a azumin Sha'aban ba. Kun ga wannan ya nuna mana annabi yana yawaita yin azumi a watan Sha'aban. Sannan kuma ya tabbata Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi azumi har sai mu ce ma ba zai aje azumi ba. In ya ɗau azumin nafila sai mu ga kamar ma ba zai aje ba. Wani lokaci kuma in ya aje azumin sai mu ga kamar ma ba zai koma ya ci gaba da azumi ba. Sannan ta ce ban taɓa ganin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin wani wata daga farko har ƙarshe ba sai Ramadan. Sannan kuma ban ga yana yawaita azumi a wata ba wanda ba Ramadan ba kamar watan Sha'aban. Kenan dukkan watanni in ka cire Ramadan ba watan da annabi yake yawaita azumi a cikinsa kamar watan Sha'aban. Akwai riwaya kuma da ta ce annabi yakan azumci Sha'aban gaba ɗayansa. Wasu malamai a nan suka ce ai in abu ya wuce rabi to ana iya cewa gaba ɗaya, saboda mafi yawa ne, kamar abu 23, 25 za ka iya ce 30 ne, saboda abin da ya rage ya kai bai da yawa. Wani lokaci wata riwayan kuma ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana azumtan Sha'aban sai dai kaɗan daga ciki. Kun ga wannan riwayan ta fassara wancan ta bayan cewa annabi, tunda ta farko hadisi ya ce annabi bai yin azumin wata gaba ɗaya sai Ramadan. Sai kuma na biyu ya zo ya ce annabi yakan azumci Sha'aban gaba ɗaya. Sai na uku ya zo ya ce yakan azumci Sha'aban sai kaɗan daga cikin kwanaki, kenan 2 zuwa 3 yake ragewa don kar ya jona shi da Ramadan. Shi yasa malamai suka ce zai iya yiwuwa gaba ɗayar wayoyin annabi duka yayi, wani Sha'aban ɗin yayi duka, wani yayi rabi, wani kuma yayi bar ƙwaya uku. Saboda haka uwa musulmi, daga cikin abin da ke kwaɗaitar da mu game da yin azumi a watan Sha'aban, na farko shine shi azumi yana daga cikin ayyuka wanda ake ninninka mai lada, saboda Allah ya ce wato dukkan ayyuka na bayi ne, amma azumi nawa ne, kuma ni zan saka ma mai azumi. Kun ga jingina ladan azumi zuwa ga Ubangiji, duk da cewa duka sauran ayyukan ma ai shi ke ba da lada, amma ya keɓance na azumi ya ce nashi ne, shi kaɗai ya san abin da zai saka ma mai azumi. Wannan ya nuna cewa ladan azumi saboda yawan shi da darajar shi babu wanda ya san yawan shi sai Ubangiji. Wannan shine abu na farko da zai ƙarfafa mu ga yin azumi a wannan wata na Sha'ban. Sannan kuma wato mu sani cewa babu wani rana da bawa zai yi azumi face wannan azumin ya ƙara nisantar da shi daga wutan jahannama.
Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron jahannama ko da da tsagin dabino. To kun ga ko azumi yana cikin manya-manyan ibada wanda ake kusanta zuwa ga Ubangiji. Saboda a cikin azumi akwai abubuwa da ke shaida kan tsoron Allah bawa. Saboda duk mai azumi yana da daman da zai iya karya azumin shi a ɓoye, amma kuma ya ƙi ci ya ƙi sha, zai keɓe shi kaɗai a bayi, zai shiga kicin shi kaɗai, ga su apple su meye fruit duk yana gani, yana jin ƙanshin girki, ana girki. Wata mace ma ita za ta dafa girkin, amma ba za ta iya cin ko cokali ɗaya ba saboda wannan azumin kawai. To yana daga cikin abin da ke kuma sa waɗanda ba musulmi ba suke mamakin al'umma musulmi, irin azumin da muke yi kwana 30, ko wani ya yi kafara ya yi kwana 60 yana azumi. Idan wani ya karanta musulunci ya ga irin wannan, sai kuma ya gan shi musulmai na yin shi a zahiri, wannan sai ya ce kai, wannan wani abu ne na iko na Ubangiji kawai, bayan da za a yi ɗan adam ya sa ka kai irin wannan, ka ƙi cin abinci har kwana 30 tun daga fitowar rana har faɗuwanta. Saboda ka azumi aiki ne da ke nuna tsoron Allah na bawa. Saboda in ba tsoron Allah ba, ba abin da zai sa kana da daman cin abinci kuma kana buƙatan shi, kana da daman saduwa da iyali kana buƙata, amma ka ƙi saboda umarni na Ubangiji. To yana daga cikin abu na biyu wanda zai sa mu dinga azumi a wannan wata. Kamar yadda muka sani kuma cewa shi Ubangiji yakan sa ma duk wani aiki na wajibi, yakan sa mai wani sunna da ake yi gabatarwa kamun shi ko bayan shi, wani kuma a sa gaba ɗaya. Kamar salloli za ku ji an ce akwai wani sunna na azahar ko kamun azahar raka'a kaza, bayan azahar raka'a kaza. Akwai sunna na la'asar a ce kila bayan la'asar, akwai sunna na magariba kila bayan magariba raka'a biyu bayan magariba, akwai sunna na bayan isha. To kowane farilla sai Allah ya sa wani aiki wanda zai zama maka kaman shimfiɗa wanda zai kai ka zuwa ga wannan na wajibin, wanda shi kuma wannan kawai na sharan fage ne wanda zai ƙara baka lada da kuma ka ƙara training ɗin kanka akan wannan. To azumin a watan Sha'ban shi ana ɗaukan shi a matsayin shi ma kaman wani gabatarwa ne game da shiga azumin watan Ramadan. Saboda haka kun ga ya dace kowa ya riƙe shi da mahimmanci. Kar ka ce kai ba ruwanka da azumi sai watan Ramadan ya zo. Wani yanzu maimakon yayi ƙoƙari ya dinga azumi, ya dinga wasu abubuwa na nafilfili, shi kawai abin da ya dame shi, to yanzu zai je ya kecere ni da kaza, zai je ya kecere ni da shawarma, zai je ya kecere ni, to ba zai yi azumi ba. Saboda haka shi kawai zai yi ta zuwa nan ya ci daɗi, ya je can ya ce ai kwana kaza ya rage mu daina ci. To wannan mummunan tattali kake yi, kana matsutsa ne tattali. Saboda daga ƙarshe wannan duk daɗin da kake zuba ma jikinka, in ka je kabari su tsutsa ne za su yi watandan wannan abin. Allah ya tsare mu. Kuma wannan rashin tunani ne, kuma ba tafarki ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda kan wa musulmi, lalle mu girmama wannan wata ta hanyar raya shi da dukkan nau'i na ibada, kowane iri, ba a ce sai kaza ba, kowa abin da Allah ya bashi dama, musamman ma a duƙufa wurin azumi. Wanda ba zai iya ba, alal aƙalli in ba za ka iya yin ayyuka na alkhairi ba, to ka kame daga saɓon da kake yi, domin babu wani bawa da bai da nashi saɓon da yake yi. Ka kame don girmamawa ga wannan wata da irin matsayin da Allah ya ba wannan watan, kuma ya zamto ka fara sabawa da kamewa daga zunubi saboda zuwan Ramadan. Domin lalatacce asararre shine wanda Ramadan za ta zo, amma shi ba zai daina ayyukan shi da yake yi na muni ba. Allah ya tsare mu. Sannan kar ka bari ka kame daga zunubi, kar a zo ɗaukan ayyukanka za a kai ma Ubangiji a same ka kana zina, ko kana shan giya, ko kana liwaɗi, ko kana wani mummunan aiki. Saboda haka ka kame idonka daga kallon haram, ka kame harshenka daga kace na ce, daga faɗin ƙarya da shaidan zur da wasu abubuwa da Allah bai yarda da su ba. Sannan ka nisanta kanka daga cin haramun saboda girmama wannan watan. Saboda haka Allah muke roƙo ya sa mu shiga cikin watan Ramadan masu aminci, sannan kuma masu imani. Dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata na Sha'ban Allah ya haɗa mu da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.